Yau dai shirin tattaunawa da jarumai na Daga Bakin Mai Ita wanda BBC Hausa take shiryawa, mu kuma muke karanta tambayoyi. Ya karɓi bakoncin Ahmad Ali Nuhu wanda ya kasance ɗa ga jarumi Ali Nuhu.
Zan kiyaye nisa, ki tausaya ki ban masa.
Ali Nuhu dai ya kasance yana da mata ɗaya tal a rayuwarsa mai suna Maimuna, inda kuma yake da 'ya'ya guda biyu, wato Fatima sai kuma Ahmad, wato wanda za mu tattauna da shi a wannan shiri. Ahmad dai a kwanakin baya ya fara fitowa a wasu fina-finai, wanda daga baya kuma sai ya canja akala ya koma ƙwallon ƙafa, inda ita ma 'yar uwarsa Fatima ta bar fitowa a fina-finai ta koma kasuwanci.
Wata so nake kwankwasa miki ke ce zaki min na marfi. Na shigari.
To a cikin wannan tattaunawa dai Ahmad Ali Nuhu ya bayyana bayanai da dama. Daga ciki Ahmad ya ce a rayuwarsa babu abin da ya fi tsana kamar ya ji ana zagin mahaifinsa wato Ali Nuhu. Ga dai cikakkiyar tattaunawar da Ahmad Ali Nuhu.
Gaskiya abin da yake bata min yanda ake zagin mahaifina bana so, amma dole kawai nake yin fuska wani abin in share, amma gaskiya bana so. To wato sunana Ahmad Ali Nuhu, shekara na 15, ina zuwa school ɗin Andrews College, sannan kuma ina tare da iyayena lafiya.
Yaushe ka fara fim?
Ni dai gaskiya da wayona tun a carbin ƙwai na fara fim, kuma a lokacin bai fi scenes guda 10 ne ba a lokacin na fara yin fim, na fara sanin yadda kan fim yake.
Yaya kake ji idan kana cikin tsaranka? Shin suna gane kai ɗan Ali Nuhu ne?
Eh, ana yawan yi mun wannan sosai, amma ni bana ɗaukan shi wani abu saboda ni bana ji da kaina, kawai na ɗauki kaina a matsayin kowa. In an ce ya sai mu gaisa da mutum sai mu ƙara gaba.
Bayan fim, me kake so ka yi nan gaba?
Eh, gaskiya dai a yanzu dai ina so in dakata da fim saboda akwai ambition ɗin da nake so in yi nawa na kaina, which means football, in Allah ya insha Allah.
Shin ka fara wasa a wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa?
Eh, for now dai na fara buga clubs ina ga 3 a inda muke zaune, ina buga ma wani team, sannan kuma football team ɗinmu na Yan Dutse College nan ma ina bala nan.
Wace lamba kake bugawa?
Attacking midfield, namba 10 kenan.
Bayan ƙwallon ƙafa, me kake so ka karanta a matsayin karatunka na gaba?
A school dai ina yin science, computer science nake so in karanta for future in case in football ya iya, sai in yi amfani da wannan damar da na samu na karatu in yi wannan computer science.
Yaya dangantakarka da ƙanwarka da kuma iyayenka?
Eh, gaskiya dai we are very close with them, kuma ba ma samun wani matsala ba, very very close.
Shin kana amfani da kafofin sada zumunta?
Eh, ina social media, amma dai Facebook ne ba na yi saboda yawanci abubuwan da ake yi suna appropriate, shi yasa ba na yi.
Waɗanne irin saƙonni ne mutane suka fi turo maka a shafukanka na sada zumunta?
Eh, yawanci ana cewa in tura namba na, amma to ba ko da kowa nake so in yi alaƙa ba, saboda wannan sometimes ina karatu, sometimes ina football, saboda sometimes ban da irin lokacin platforms ma ga yasa bana yawan ba da numbers ina.
Yaya hulɗarka da sauran masu yin fim?
Eh, gaskiya muna mu'amala da su sosai, ba wani matsala.
Waɗanne abubuwa ne ke sa ka farin ciki?
Gaskiya suna da yawa, amma mainly shine in muna match mu ci goal, shine gaskiya wanne na burge ni. Sannan kuma ne passing exams ina a karatu, ina jin daɗi.
Me ya fi ɓata maka rai?
Gaskiya abin da yake ɓata min rai yanda ake zagin mahaifina bana so, amma dole kawai nake yin fuska wani abin in share, amma gaskiya bana so.
Kana ganin ya kamata mahaifinka ya bar harkar fim?
Bana so yi saboda ya riga ya ɗauko hanya, kawai gwara ya ci gaba har sai lokacin da zai zo mai ritaya.
A baya 'yar uwarka Fatima ta fara fitowa a fim, amma yanzu ta daina. Me ya faru?
Eh, da tana yi na kanta, sai ta canza ra'ayinta ta ce ta ɓata so.
Wane fim ne ya fi baka wuya?
Ɗan Almajiri, tun na fi shan wahala a wannan, saboda akwai roles ɗin da ban saba yi ba, amma dole sai da na yi.
Wane fim ne ka fi jin daɗinsa?
Eh, gaskiya dai na ji daɗin Uba da Ɗa, saboda shi wannan ba a yi wani jimawa ba, ba a daɗe a fim ɗin ba, amma fim ɗin ya yi kyau kuma ba scenes masu wahala yawanci.
Wane alheri ka samu a harkar fim?
Eh, gaskiya ina samun tallulluka, sannan kuma gashi na yi suna a gari.
Kana da wata ɓoyayyiyar baiwa?
Eh, gaskiya ni dai hidden talent ɗina akan electronics ne, games, laptops da wayoyi. A nan hidden talent ɗina yake, shi yasa na dace da, shi yasa na sa a raina ni computer science nake so in yi.
Wanne ne ya fi muhimmanci a rayuwarka?
Ni iyaye, family ɗina sun fi kowa muhimmanci a rayuwata.
Wane ne babban abokinka?
Babban abokina a school yake, sunan shi Ali Faruk. Ba dai best friend, saboda ni ban da best friend, kawai kowa friend ina ne, amma dai mun fi kusanci da shi.
Wane abinci ka fi so?
Fried rice and chicken.
Da kayan Hausawa da na Turawa, wanne ka fi so?
Shi kayan Hausawa al'adar mu ce, kin ga dole sai na sa shi, kuma yana da kyau. Amma English wear su ma ina jin daɗin sa su, amma dai na fi son sa jersey. Jersey ya fi daɗin zama.
Shin ka taɓa samun wata kyauta a makaranta?
Eh, na taɓa karɓa su biyu. Ɗaya na French, na ci best in French, sannan kuma ɗayan na ci wannan na computer da zamuyi graduation, na ci na computer.
Tunda ka samu lambar yabo a harshen Faransanci, za ka iya gaisawa da harshen?
Eh, na iya abubuwa kamar bonjour, shi kaɗai na iya yawanci a French. Sai merci, saboda shi nake yawan ji.
Wane kulob ɗin ƙwallon ƙafa ka fi so a duniya?
Ni best club ɗina shine best club in the world, Real Madrid.
Wane ɗan ƙwallo ya fi birge ka?
Ni gaskiya suna da yawa, amma dai favorite ɗina shine captain ɗin Real Madrid, Ramos, saboda baya bari a wuce kuma yana aikin shi yadda ya kamata.
Wane ne ka fi so a 'yan wasan Kannywood?
Gaskiya babana ne.
A 'yan matan Kannywood fa?
Gaskiya ban da best actress, saboda dukansu yawanci duka matan sun iya acting, kuma ina yawan kallon su, duk suna acting masu kyau. Saboda haka ban da best, kawai duk all of them are the best.
Ka taɓa cin karo da matsaloli yayin yin fim?
Eh, yawanci in muna fim ina missing lines ina lokacin da na fara fim, kamar su Zuri'a, lokacin da su Uba da Ɗa, lokacin da nake yi ina samun problems a lines ina, but for now dai gaskiya komai is normal.
Kana da wani saƙo zuwa ga iyaye?
Ya kamata a ƙara ba youth dama a harkar fim, saboda akwai wanda suka yi acting daban, ko kuma kamar yadda kuka faɗa suna da hidden talent amma ba a sani ba, sai an ba su dama.